يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 20 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 7 ga watan 7 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, wanda za mu tashi akan aya ta 46. Gabanin mu fara akwai tambayoyi. Wani yana tambaya kan hukuncin sanya fulo a kabari, wato ga mamaci bayan ya mutu an sa shi a kabari kuma daidai kansa a sa masa fulo, da kuma rubuta ayoyi a jikin likkafaninsa. To wannan duka baya daga cikin koyarwa ta musulunci, baya daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, baya daga cikin aikin magabata. Idan ma kaga wasu suna yi, to kasancewa wani kirkirarren abu ne, wani sabon abu ne wanda babu shi a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, kullu bid'atin dalalah. Saboda haka duk wani abin da aka kirkire shi babu shi a musulunci, to wani abin banza ne, ba shi da wani amfani. Sannan menene me zai amfanar da mamaci bayan ya mutu an sa shi a kabarinsa, wani filo ne kuma zai amfane shi fi sabilillahi? In ma da hankali, abin da yake cikin kabarin nan da shi dan adam din da shi mutumin da aka binne da abin nan, duk ƙasa za ta cinye su. To me amfanin a sa masa kabari? Mumini yayin da ya mutu aka sa shi cikin kabarinsa, aka gama masa addu'a, aka watse, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku za su zo masa, mala'iku waɗanda suke masu kyan fuska, masu daɗin ƙanshi, za su zo gaba gare shi su ɗebe masa kewa, su ɗebe masa kewa, ya ga wani daga cikinsu, ya ga wani matashi wanda yake mai kyakkyawar hai'a, mai kyakkyawar sifa, ya ce ni aikinka ne na ƙwarai, na zo in ɗebe maki kewa. Kuma a faɗaɗa masa kabarinsa, a yalwata masa shi, ya gano wato gidansa na aljanna daga nan gurin. Saboda haka wannan kabarin zai zama masa na'ib min na'imil janna. Tun daga cikin wannan kabarin wanda a zahiri inda za a je a tona za a ga guri ne kuntatacce, amma Allah ta'ala ya mayar masa da shi yalwataccen guri wanda zai ni'imtu a ciki kafin tashin alkiyama. Don haka wani fulo ne yake buƙata? Aikinsa ne zai amfane shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Babu wani abin da ɗan adam zai mora bayan mutuwarsa sai aikinsa, kuma aikinsa ne za a nuna masa. Saboda haka wani amfani fulo zai masa, ko kuma a rubuta ayoyi ko na abin nan a sa a jikin likafaninsa, ko a rubuce likafanin da ayoyi. Wannan wani lokaci ma zai iya zama wato kafirci ne ga waɗanda za su yi wannan, musamman ma idan ya kasance mamacin nan ko haɗari yayi, Wanda jini yana fita daga jikinsa, in ka sanya likkafani ya haɗu da jinin da yake jikinsa, kaga ka abin nan da kuma alƙur'ani a jikin wannan likkafani, kaga ka sanya ayoyin Allah a cikin najasa, wanda kuma ka san yin haka da gayya da gangan kafirci ne. Saboda haka kaga ashe ba wani abu ba ne wanda yake mai amfani ga shi wanda aka yi wa, ba mai amfani ga shi wanda ya yi ba. Wanda aka yi wa aikinsa ne zai amfane shi. In za a sanya alƙur'anin ka cokam gaba ɗaya a haɗa da shi abin ne a kabari, sai dai ya zama hujja a kansa, matuƙar bai aiki na ƙwarai ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Inda wannan yana amfani da shi kenan, kowa sai yayi abin da ya ga dama, in ya zo mutuwa yayi wasiya a haɗa shi da alƙur'ani, ko ma alƙur'anai ba ɗaya ba, a haɗa shi alƙur'ani ta ko ina, a sa masa alƙur'ani ta kansa, ta cikinsa, ta ƙafarsa, ta yadda zai samu ni'ima. To amma wannan ba shine mizani ba a gurin Allah, aikin da mutum zai yi shi zai amfane shi. Saboda haka a guji yin abubuwan da suke ba su da tushe, ba su da asali, wanda za su iya jefa mutum ma cikin saɓon Allah. Sai wannan da yake tambaya game da gawa ta mutum da ake kaiwa ɗalibai masu karatun likita, sama waɗanda ake koyarwa da abin da ya shafi fiɗa ko wani abu a gwada a jikin wannan gawar. To me halaccin wannan? Babu shakka ɗan adam yana da alfarma, sawa'un yana da rai ko bayan mutuwarsa, alfarmarsa kuma tana nan. Ko da ya mutu, alfarmarsa tana nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana cewa kasru azmil almayyit ka kasrihi hayyan, wato a karya kashin mamaci bayan mutuwarsa kamar an karya kashinsa ne yana da rai. Wani alfarmar tana nan tare da mumini. Shi yasa muka yi kamar yadda muka yi bayani a wata fatawa da muka ansa ta da shi, cewa mutum idan ya mutu ba za a cire wani abu na jikinsa ba sai idan shi ya ba da izini ko kuma wanda suke magadansa. To wannan wani abu ne wanda malamai duka sun yi ittifaki a kansa, shine girmama gawa ta mutum musulmi mumini. To amma akwai abin da yake na buƙata, wanda buƙata ce, maslaha ce wacce take mai girma, wanda ta sa malamai da suka yi nazari akan wannan matsala ta gwada tiyata ko a nuna wa masu karatun likita wani abin da ya shafi halittar jikin mutum da kuma yadda ake shawo kan wata matsala in ta faru ga wani wanda yake mai rai. To malamai sun tattauna wannan matsala kuma sun fita da ƙuduri guda ɗaya, ba tun yanzu ba, shekaru masu yawa. Don taron da aka yi na farko akan wannan matsala an yi shi a abin Alkahira a Masar, wanda Azhar su suka fitar da bayanin halaccin yin haka ga waɗanda suke karatun likitanci. Na jin a 1971 aka yi taron wannan Azhar, aka fi da wannan ƙudurin na Azhar. Sannan baya ga haka akwai wanda Mujamma'ul Fiqh al-Islami wanda yake Makka, shi ma wani mu'assasa ce ta malamai na duniya wanda suke yin nazari akan sha'anin al'amuran da suka shafi fiqh, wanda da babu su, sababbi ne suke zuwa, ake tsayawa a duba a ga mecece mahangar musulunci dangane da su. Su ma a shekarar hijira 1408, wato wajen 1980, su ma abin da suka fita da shi cewa ya halatta, cewa wannan ya halatta a abin nan a taron su na 10, a dauratul ashira a shekara ta 1408, wato kusan 1980. Hakanan Hay'atu Kibarul Ulama, ƙungiyar manyan malamai ta ƙasar Saudiya, wanda su ma sun ƙara duba mas'alar a shekarar 1420, su ma abin da suka fita da shi shine halacci, amma da sharaɗin ya kasance ba a samu wata hanyar da za a nuna wannan abu ba sai ta hanyar gawar, ko kuma a'a ba a samu gawar wanda yake ba musulmi ba, tunda shi wanda ba musulmi ya yarda daman da abin baya da matsala. Wani ma watakila zai iya ma sai da gawar tashi To wannan babu matsala, kaga dama akan sa. Ana maganar gawar musulmi wanda musulunci ya zo da wani hukunci akan ta. Amma in an samu ta wanda ba musulmi ba, wanda shi a gurinsa daman wannan abun ba komai ba ne, shikenan ba za a ɗauki ta musulmi ba. Amma inda a ce ba a samu ba sai ta musulmin, to suna cewa a musulunce dama ana duba duk sanda ya kasance akwai wata maslaha wacce take al'uliya, al'uzma, al-kubra, akwai kuma wata maslaha as-sughra. To ana gabatar da al-maslahatul abin nan al'uzma ko kuma al-kubra, ko da za a rasa maslahatul sughra. Ko kuma idan akwai wata mafsada, wasu mafsada guda biyu suka haɗu, za ta aradatul mafsadatani ihdahuma sughra wal ukhra kubra, urtukibat as-sughra li daf'i al-kubra. Inda za a samu wani abu na barna guda biyu da zai iya faruwa, ga ƙarami ga babba, ba zai yiwu a magance babban ba sai an yi ƙaramin. To malamai sun yarda cewa a yi ƙaramin don a magance babban. To idan muka duba a nan za mu ga ta'arud ne na maslahatai ne, ta'arudul maslahatai ne ko kuma ta'arudul mafsadatai ne. Ta'arud ne, wato an samu karo na maslaha guda biyu. Akwai maslahar wani mamaci wanda ya mutu, maslahar a bar jikinsa ba tare da an taɓa shi yadda yake ba da wannan alfarmar. Akwai kuma maslaha ta rayukan al'umma masu rai waɗanda suke buƙatar a san wasu hanyoyin da za a ceto rayukansu ta hanyar a magance musu wasu larurorin da suke damunsu. To in ka kula za ka ga waccan maslaha ba ta kai wannan ba. Wannan maslaha ta rayukan mutane, wancan ya riga ya rasu, waɗannan kuma suna da rai. Akwai buƙatar a san a samu waɗanda za su sanya za su magance matsalolin waɗannan masu ran. To shin za a bar waɗannan su ma masu ran su mutu ba tare da an samu hanyar da a iya shawo kan matsalolinsu ba saboda a kiyaye maslahar wancan guda ɗaya da yake ya rasu, ko a'a za a haƙura da maslahar shi wancan da ya rasu domin a duba maslahar waɗannan? To kaga babu shakka ba za ka taɓa haɗa maslahar wanda yake da rai shi kaɗai ba, da wanda yake da matacce shi kaɗai, da waɗanda suke da rai da yawa, masu larura da yawa, waɗanda suna buƙatar a samu masana da za su iya fuskantar larurorinsu. Haka nan in ka dubi mafsadar da take cikin taɓa jikinsa, matacce taɓa jikinsa mafsada ce. Barin waɗannan su kuma marasa lafiya ba tare da an samu ƙwararrun da za su iya taimaka musu ta hanyar magance abin da yake damunsu ba, su mutu, shi ma mafsada ce. To wace mafsada ce tafi ƙarƙanta a nan? Babu shakka mafsadar wannan mamaci taɓa jikinsa, mafsadar da take na ita fi ƙanƙanta akan mafsadar masu rai da yawa waɗanda za su iya abin da shi yasa malamai suka ce shi koyan likitanci shi kansa wannan yana daga cikin alfarodul kifa'iyya, wato farilla ne wanda dole ne a samu cikin al'umma waɗanda za su yi don su ɗauke ma wasu. In aka samu a cikin al'umma babu ma waɗanda suka san wannan, to babu shakka an yi laifi gaba ɗaya. To wannan shine dai abin da kaɗan daga cikin abin da malamai suka tattauna dangane da wannan matsalar. Kuma kamar yadda na gaya muku, kusan a duk tarurrukan da aka yi na malamai masana manya-manya na duniya da suka haɗu akan wannan matsala, abin da suke fita da shi shine halacci, amma suna cewa da sharaɗi ya kasance babu wata hanya. In akwai wata hanya, tunda zamani yakan zo da abubuwa daban-daban, ta yiwu aikin fiɗa ɗin ma a samu wata hanyar da za a koyar da shi ba ta hanyar ɗan adam ba. To kaga shikenan yanzu bai kamata a dawo kan ɗan adam ba, sai a tsaya kan wannan hanyar. Ko kuma a samu wata gawa wacce take ta wanda shi daman a addininsa ko a ƙa'idarsa shi ba wani abu ba ne, to shikenan sai a gwada a kansa saɓanin wanda yake musulmi. In ba a samu ba, to babu laifi don an ɗauki gawar wanda yake musulmi an yi wannan ɗin. Don yana maganar gawar 'yan fashi da sauransu, ana kawo musu gawar 'yan fashi da waɗanda ba a san ko suwaye ba, ba a gano masu abin nan ɗin ba. To sai wanda yake tambaya game da wanda ya sayi sauran yadi a gurin tela na wasu da suka kawo masa ɗinki, bayan ya gama musu ɗinki ya yi saura, wani ya zo ya sayar masa. To ka sayi kayan wani, in ka san cewa ba na telan ba ne, ka san cewa shi ma telan na wasu ne ya danne, kuma ka zo ka saya, to ka sayi kayan sata. In kuma shi telan nashi ne, ba shi aka yi, ko mai ɗinkin ya saba dama in ya yi saura ya ce ka riƙe, to wannan kaga ya zama nashi, shi kuma yana da ikon ya sayar maka. Saboda haka kai dai ka san me ka saya.
Sai wanda yake tambayar hada tsakanin juma'a da la'asar yayin da ya zamana ko mutum matafiyi ne ko wata larura. To malamai sun tattauna, amma magana mafi rinjaye kuma ita ce maganar jumhur, cewa ya halatta a hada juma'a da la'asar. Wato kamar matafi wanda aka halatta masa ya hada salloli biyu, inda zai halarci juma'a, duk da bata zama wajibi a kansa ba, amma da zai halarci juma'a ayi sallar juma'a, zai iya tashi yayi azhar a lokacin babu wani abu. Wannan ita ce zai iya tashi yayi la'asar a lokacin babu komai. Wannan ita ce magana mafi ƙarfi. Sai wani wanda yake tambaya game da wane ne ya fara rubuta littafin al-arba'un an-nawawiyya, hadisan nan da ake kiran su al-arba'un an-nawawiyya, arba'una hadithan. To arba'una hadithan ya fi shahara ga Imam an-Nawawi, ana jingina shi ga Imam an-Nawawi. To asalin wanda ya fara tattara hadisan shine Ibn Salah, Abu Amr Ibn Salah, shi ya fara tattara hadisan. Ya yi majalisi guda 16, ya tattara hadisai guda 16, ya tattara hadisai guda 16, ya dakata a nan. Imamu Nawawi ya ɗauka ya kai shi zuwa ga ya ƙara shi ya kai 42. Sannan Ibn Rajab shi kuma ya ƙara cike shi wa ya kai 50 ya masa sharhi. Saboda haka asalin littafin da Ibn Salah ne, Imamu Nawawi ya gina nashi ne akai. Shi ya fi kawo hadisan mafiya yawa, tunda shi Ibn Salah 16 ya kawo, kaga 16 cikin 42 babu shakka ba shine kaso mai yawan ba. Saboda haka sai ake jingina shi zuwa ga wanda yake da kaso mai yawa a ciki, shine Imam Nawawi. Duk da cewa Ibn Rajab shi kuma da ya tashi masa sharhi ya cika shi daga 42 ya kai 50. Sai kuma tambaya akan kissar Tha'laba ibn Hatib. Akwai wata kissa da ta shahara da wasu zaka je a gurin tafsiri ko kuma a wajejen wa'azi ko gurin huɗuba wasu suna ambatar ta, na cewa akwai wani sahabi khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan shi Tha'laba ibn Hatib. Talaka ne fituk, amma ya roki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ya bashi wadata. Annabi ya ja kunnensa, a'a, ka a fa mai ka addu'a kuma ka zo a baka wadata sannan ka zo ka butulcewa Allah. Ya ce ai ba abin da zai faru insha Allah, in aka bashi ma wadatar zai riƙa sadaka, zai taimaka. To shine da Allah ya bashi wadata, aka je a nemi a karɓi zakka a wajensa, ya ce ai wannan jizya ce, ba zai bayar ba. Saboda haka shi ya hana. Aka yi ta tura mutane ya hana, wanda ƙarshe dai ya zo mutuwa aka ƙi karɓar tubansa. Ƙissa ce doguwa, amma ƙissa ce wacce bata inganta ba. Ana kawo ta ƙarƙashin tafsirin faɗar Allah ta'ala, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lakunanna min as-salihin falamma atahu min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun, a cikin suratul Tauba. To sai yake kawo wannan kissar a ƙarƙashin wannan ayar cewa Allah ya ce daga cikin su akwai wanda yake wa Allah alkawari cewa idan Allah ka bamu daga falalarka lalle za mu yi sadaka, wallahi za mu zamo cikin mutanen kirki. Yayin da Allah ta'ala ya ba su daga cikin falalarsa sai suka yi ruwa, suka juya da baya, sai Allah ta'ala ya jefa munafici a cikin zuciyarsu. To suna kawo kissar ƙarƙashin wannan ayar, duk da cewa wannan ayar tana maganar jama'a ne na munafikai ba mutum ɗaya ba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum. Saboda haka magana ce ta mutane da yawa ba mutum ɗaya ba. Sannan kissar Imam Tabari ya kawo ta a cikin tafsirinsa, Al-Tabarani ya kawo ta a cikin Al-Mu'jam al-Kabir. A cikin salsalar ta akwai wani da ake kira Ali ibn Yazid al-Alhani, wanda malamai kusan sun yi ittifaki za a ce akan rauninsa. Shi ya rawaito hadisin ta hanyar Abu Umama al-Bahili, amma hadisi ne wanda malamai sun raunana shi, malamai da yawa kuwa kusan muttafaqun ne ala da'fi. Kaga Imam al-Baihaqi, Ibn Hazm gabaninsa ya raunana shi, al-Baihaqi ya raunana kissar, al-Qurtubi ya raunana kissar, Ibn al-Jawzi ya raunana kissar, Ibn Hajar ya raunana kissar, Al-Haythami ya raunana kissar, Al-Hafiz al-Iraqi, Al-Zahabi, malamai da dama har zuwa kan su Sheikh Nasiruddin Al-Albani duk sun raunana kissar. A Akwai wani littafi na wani malami, Sheikh Salim al-Hilali, sunan shi Ash-Shihab al-Thaqib fi adh-dhabb an as-sahabi al-jalil Tha'labah ibn Hatib. Wannan littafi ne da yayi akan wannan kissa din wanda ya rushe ta da dalilai na ilimi. Sannan mataninta ma akwai abin da yake nuna maka rashin ingancinta, domin a matanin an nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙi karɓan tubansa, wanda kuma an san cewa tuba ana karɓan mutum matuƙar bai zo gargara ba. Shi kuma an nuna cewa ya zo ya tuba, Allah ya ƙi karɓar tubansa. To kaga wannan ya saba abin da ya tabbata a cikin sunna sahihiya. Sannan abu na biyu, a sunna kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi, wanda yana cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya hana zakkarsa, inna akhidhuha wa shatra malihi azamatan min azamati rabbina wa laysa li ali Muhammadin minha shay. Wanda duk ya hana zakkarsa, inji Annabi ya ce za mu kwata ko da ƙarfi ne, sannan mu karɓi wani ɓangare na dukiyarsa a matsayin tara na an nema ya bayar ya ki bayarwa a matsayin uquba. To kaga ashe a ce Annabi ya ce ya bayar da zakka ya ki bayarwa, a ce ya bayar ya ki bayarwa kuma a ƙyale shi, gashi Annabi yana cewa inna akhidhuha, za mu karɓa. Saboda haka wannan shi kansa yana nuna maka nakarar da take cikin matanin hadisin. Saboda haka hadisin bai tabbata ba, kuma bai kamata ana tuhumar wani sahabi da abin da bai yi ba, ba ƙaramin laifi mutum yake ɗauka ba. Shin mace za ta shafi gashin kanta ne lokacin wankan janaba ko wankewa za ta yi? Ya ce ya ji wani yana cewa wai za ta shafi kanta. Wanka shine ka wanke ko ina tare da diddirsawa. Gashin kai kuma ana son, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha da hadisin Ummu Salama, dole sai ruwa ya ratsa cikin gashin kanta, ya je usulu sha'riha. Wannan shine abin da ake buƙata ga mace yayin da take wankan janaba ko take wankan al'ada. Dole sai ruwa ya ratsa gashin kanta. Don haka ba shafawa aka ce ayi ba. Wanda ka ji ya ce maka shafawa, ban san inda ya samu wannan ba, amma dai abin da yake a rubuce a dukkan littattafai na malamai da littattafan hadisi da littattafan fiqh, cewa mace za ta shafa, za ta wanke kanta, za ta caccakuɗa gashin kanta, ta tabbata cewa ruwa ya ratsa har zuwa can abin nan ƙarƙashin gashin kanta. Bismillah, mala Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
المال
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah ta'ala ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, dukiya da 'ya'ya kawa ce ta rayuwar duniya, wal baqiyatu salihatu, wanzanzun kyawawan ayyuka, khairun inda rabbika thawaban, su suka fi alkhairi a wajen Ubangijinka galada, wa khairun amala, su suka fi kyakkyawa, su suka fi mafi alkhairi a wajen Ubangijinka a wajen guri. Albaqiyatu salihat, wanda su ne kalmomin da ba mu fassara ba a jiya. Albaqiyat as-salihat, waɗannan sifofi ne guda biyu na mausuf wanda yake ba ambace shi ba. Albaqiyat wanzazzu, as-salihat kyawawa nagari na ƙwarai. To amma me albaqiyat ce? Ana nufin al'amal albaqiyat, al'amal albaqiyat as-salihat, ayyuka wanzazzu waɗanda suke kuma na ƙwarai, amma an shafe shi al-mausuf din. Anan wataƙila wani ya ce to me yasa ba a ambaci salihat kafin a faɗi baqiyat ba, tunda sufofin aiki an fi sifanta shi da cewa amalun salih ba amalun baqin ba, cewa ake al'amalu salih ko al'amalu salihat. To amma sai aka fara faɗar albaqiyat kafin a faɗa as-salihat din. Muna ganin a wasu gurare ma Allah ta'ala yana taƙaita ambatan salihat din ba tare da ya faɗi mausuf din ba. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, innal ladzina amanu wa amilus salihati, ana nufin wa amilul a'malas salihati, lalle waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai kuma suka yi aiki, waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Kaga sai aka sanya kalmar as-salihat ta zama ita ce a madadin Al'amal ɗin ma gaba ɗaya ba ambaci al'amal ba. To anan malamai suna cewa ba a ambaci as-salihat ɗin ba sai da aka ambaci al-baqiyat, domin a nuna maka abubuwan da aka ambata a baya na dukiya da 'ya'ya da ma abin da aka ambata gabanin wannan ayar na rayuwar duniya da ƙawarta, dukkan waɗannan abubuwa ba su zama komai ba a gurin Allah saboda ba masu wanzuwa ba ne. Ayyuka masu wanzuwa su ne suke da ɗaukaka, suke da daraja a wajen Allah. Saboda haka kalmar wanzuwa ɗin ita ce ake magana a kanta, shi yasa aka fara gabatar da kalmar albaqiyat, don a nuna maka cewa abin da ya hana almalu wal banuna ya zama na wani abin da ya kamata a ce ɗan adam ya shagala da shi, ya ɓata lokacinsa a kansa, ba aiki na ƙwarai ba, saboda wannan abin ba mai wanzuwa ba ne. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa mal hayatud dunya illa mata wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Rayuwar duniya in aka kwatanta ta da lahira ba wani abu bace face dan jin daɗi ne kankani. To dan a takaita maka wani bayanin da watakila zaka buƙace shi, sai aka gabatar da albaqiyat dan kasancewa kamar ana gaya maka cewa waɗannan abubuwan da aka ambata duka ba masu wanzuwa ba ne. Menene masu wanzuwa? Albaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika. Masu wanzuwan waɗanda suke na ƙwarai su ne suka fi alkhairi a wajen Ubangijinka. A baya can Ubangiji ta'ala ya sifanta duniya da yadda take saurin gushewa, fa asbaha hashiman tazruhu riyah. Allah ce fa asbaha, wannan abin da kake gani na ƴaƴan itatuwa ko kake gani na tsirrai, shuke-shuke mai bada sha'awa, lokaci guda a waye gari ya zama busasshe da diddigagge, ya zama karmami wanda iska take kwasa tana sheƙa shi a sama. Saboda haka kaga wannan ta hanyar kwatance an nuna maka gushewar, saurin gushewar abin da yake cikin duniya da kayan cikinta na ƙawa da kayan cikinta na ado. Sannan sai aka zo aka ce wal baqiyatu, kuma ta hanyar a fito maka da dilala ta iltizam, abin da ake kira dilalatul iltizam, dilalatul iltizam, dilalatu shay'i ala ba'di ala shay'in kharijin an musamma, dan a nuna maka cewa ayyuka na ƙwarai su ne masu zanzuwa. Don abin da ba aiki na ƙwarai ba a nan duniya ƙawa ce wacce take mai tafiya, mai karewa, ba mai wanzuwa ba. Kamar yadda Allah ta'ala a cikin suratu Maryam ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Wal baqiyatu salihatu, ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa a wajen Ubangijinka su ne mafi alkhairi a wajen Ubangijinka galada, kuma su ne mafi alkhairi a wajen Ubangijinka ga makoma. Allah ce wa khairun amala, kuma su ne mafi alkhairi a wajen fata, wato abinda mutum zai yi fata na ya samu dukiya da 'ya'ya, ya sani yana fatan wani al'amari ne wanda akwai shakka a cikin samuwarsa. Za ka iya fatan abinda ba lalle ka same shi ba, ka yi fatan 'ya'ya ba ka samu ba, ka yi fatan dukiya ba ka same ta ba, ko ma kuma ka same ta, to wani abu ne wanda yake ɗan taƙaitacce, domin moriyar da za ka ci nata a iya nan duniya ne kawai. Abinda zai wanzu a gurin Allah wanda ya kamata ka yi fatansa shine ayyuka na ƙwarai, shine ka yi fatan abinda idan ka samu a wajen Ubangijinka ka gama samun dukkan alkhairi na duniya da lahira, shine ka samu yarda Allah ta'ala, shine ka samu yarda Allah ta hanyar ayyuka na ƙwarai. Ubangiji ta'ala kuma shine mai gaskiyar alkawari, duk abin da ya yi maka alkawari zai baka na lada, Ubangiji ta'ala ba zai saba maka ba. Saboda haka kayi abin da zaka more shi a duniya, kayi abin da zaka more shi a lahira, shine aiki na ƙwarai. Wanda duk ya aiki na ƙwarai zai mori kayansa a nan duniya kamar yadda zai more shi a lahira, kamar yadda Allah ta'ala ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsana ma kanu ya'malun. Allah ta'ala ce wanda duk ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, alhalin yana mumini, Allah ya ce tabbaci hakika za mu bashi kyakkyawar rayuwa a nan duniya, sannan za mu yi masa sakayya da mafi alkhairin sakamako, mafi kyan abin da ya kasance ko suka kasance suna aikatawa. Akwai ruwayoyi da suka zo waɗanda suke bayanin menene albaqiyatus salihat din, waɗanne ayyuka ne ake kiransu albaqiyatus salihat, ayyuka wanzazzu na ƙwarai. Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da hadisi da sanadi wanda yake hasan ne daga Abu Huraira, Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar min albaqiyatis salihat. Annabi ya ce ka faɗi subhanallahi da alhamdulillah da la ilaha illallah da Allahu akbar. Annabi ya ce wannan yana daga cikin albaqiyatis salihat, ayyuka na ƙwarai waɗanda suke wanzuwa. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin musnadinsa daga Al-Harith, bararren bawan Uthman radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana Usman ya fito ya zauna, Usman ibn Affan radiyallahu anhu ya fito ya zauna, mu ma muka fito muka zauna gabansa. Mai kiran sallah ya zo ya sanar da shi an kira sallah. Sayyidina Usman ya ce a kawo masa ruwan alwala. Aka kawo masa abin da bai wuce mudu guda ba, ya yi alwala. Sai yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yatawadda'u wudu'i hadha. Naga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana irin wannan alwalar da kuka ga ina yi. Sannan sai ya ce wa man tawadda'a wudu'i, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tawadda'a wudu'i thumma qama fa salla adh-dhuhra ghufira lahu ma kana bainahuma wa bain as-subhi. Wanda duk yayi alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya tashi yayi sallah azhar, to za a gafarta masa abin da ya wakana da laifuka tsakanin wannan sallah da sallah asubahi da ta gabata. Thumma salla al-asr, sannan ya sallaci al-asr, gufira lahu ma bainahuma wa bain adh-dhuhr, za a gafarta masa tsakanin wannan sallah ma bainaha, tsakanin wannan sallar da yayi ta la'asar da kuma sallar da ta gabata ta azhar. Thumma salla al-maghrib, sannan ya sallaci magriba, gufira lahu ma bainahuma wa bain salati al-asr, ma bainaha wa bain salati al-asr, za a gafarta masa tsakanin wannan sallah ta magriba da kuma sallar la'asar da ta gabata. Thumma sallal isha, sannan ya sallaci isha, gufira lahu ma bainaha wa bain salati al-maghrib, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa tsakanin wannan sallah da sallar magribar da ta gabata. Sannan ya ce thumma la'allahu yabitu, ko thumma la'allahu an yabita yatamarragu laylatahu, sannan wa la'alla ya kwana yana ta ainihin juye-juye akan shimfiɗarsa. Thumma in qama fatawadda'a, sannan in ya tashi bayan ya ji kiran sallah asubahi yayi alwala wa sallar subha, ya sallaci asuba, gufira lahu ma bainaha wa bain salati al-isha, sai a gafarta masa tsakanin wannan sallar ta asuba da kuma sallar isha'i da yayi wacce ta gabata. Wa hunna alhasanatu yuzhibna as-sayyi'at, waɗannan kyawawan ayyuka ne wanda suke tafiyar da munana. Qalu, sai suka ce hadhihi alhasanat famal baqiyat ya Uthman? Ce to wannan su ne alhasanat, innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at, to menene kuma albaqiyatu salihat? Sai ya ce da su hunna la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Sune mutun ya ce la ilaha illallah da subhanallah da alhamdulillah da Allahu akbar da la haula wala quwwata illa billah. Saboda haka waɗannan hadisai suna nuna cewa waɗannan ayyuka ko waɗannan kalmomi na zikiri suna cikin albaqiyatus salihat. Idan mutum yana yin sa to yana yi wa kansa kyawawan tanadi, kyakkyawan tanadi wanda zai wanzu, zai more shi duniya da lahira. At-Tabari har ila yau a cikin tafsirinsa da kyakkyawan sanadi hasan, ya ruwaito daga Ali ibn Abi Talha daga Ibn Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce wal baqiyatus salihat, wannan jumla kyawawan ayyuka masu wanzuwa, ya ce hiya zikru qawli la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi wa tabarakallah wala hawla wala quwwata illa billah. Mutum ya ambaci Allah, ya ce la ilaha illallah da kuma Allahu akbar da subhanallahi da alhamdulillahi da tabarakallah da la haula wala quwwata illa billah da kuma istighfari, wa sallallahu ala rasulillah, ko yayi wa annabi salati, was siyami was sadaqa, ko yayi azumi, ko yayi sadaka, ko yayi haji, ko ya yanta bayi, ko ya yada addinin Allah, ko ya sada zumunci, wa jami'u a'malil hasanat. Abdullahi dan Abbas ya ce da dukkan ayyuka masu kyau, wa hunnal baqiyatus salihat, shi waɗannan su ne ayyuka kyawawa masu wanzuwa, allati tabqa li ahliha fil jannati ma damat as-samawati wal ard, waɗanda suke wanzuwa ga masu su a aljanna matuƙar sama da ƙasa na nan. A wannan tafsiri na Abdullahi dan Abbas yana nuna kenan albaqiyatu salihat Ya ƙunshi dukkan wani aiki na ƙwarai da mutum zai yi wanda musulunci ya umarce shi da shi, tun daga sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, sada zumunci, neman ilimi, dukkan wani aiki na ƙwarai da mutum zai yi, to wannan ana rubuta masa shi a cikin albaqiyatus salihat. Don haka Sheikh Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di a cikin tafsirinsa yake cewa albaqiyatus salihat ɗin nan yashmalu jami'a ta'at alwajiba wal mustahabba min huquqillahi wa huquqi ibadihi. Albaqiyatus salihat ɗin nan ya ƙunshi dukkan ayyuka na wajibi da na mustahabbi wanda yake haƙƙin Allah ne ko kuma yake haƙƙin bayin Allah ne, min salatin wa zakatin wa sadaqatin wa hajjin wa umratin wa tasbihin wa tahmidin wa tahlil. Ya ƙunshi sallah, zakka, sadaka, hajji, umara, tasbihi, tahmidi, alhamdulillah, ko tahlili, hayla la ilaha illallah, wa takbirin ko Allahu akbar, wa qira'atin ko karatun alqur'ani, wa talabi ilmin nafi'in ko neman ilimi mai amfani, wa amrin bi ma'ruf ya ƙunshi umarni da kyakkyawan abu, wa nahyin an munkarin ya ƙunshi hana mummunan abu, wa silati rahimin wa birril walidain ya ƙunshi sada zumunci, ya ƙunshi biyayya ga iyaye, wa qiyamin bi haqqi zawjat ya ƙunshi tsayawa da kula da haƙƙin mata, wato mutum ya kula da haƙƙin matarsa, wal mamalik ko ya kula da haƙƙin bayinsa idan akwai bayin, wal baha'im ko ya kula da haƙƙin dabbobi da Allah ta'ala ya bashi. Duk wannan yana ƙarƙashin albaqiyatus salihat. Wa jami'i wuju'il hisani ila al-khalqi, ce ya ƙunshi dukkan wani aiki da zaka yi ka kyautata ma wani bawan Allah, ka kyautata ma wani halitta ta Ubangiji ta'ala. To wannan yana ƙarƙashin cikin albaqiyatus salihat. Mala ya ce kullu hadha min albaqiyatus salihat, duk waɗannan da kaji suna cikin albaqiyatus salihat. Fa hadhihi khairun inda Allah thawaban wa khairun amala, sune mafi alkhairi a wajen Allah galadan da zaka samu, sune mafi alkhairi a wajen Allah ga abin da zaka yi fata. Yabqa fa thawabuha yabqa, ladan su sune wanda yake wanzuwa, wa yatada'afu ala al-abad, kuma har kullun har abada yake ninninkuwa, yake rubanya. Wa yu'ammalu ajruha wa birruha wa naf'uha inda al-haja, kuma ake sa rai, ake fatan, ake tsammanin a samu ladan wannan aiki, a samu alkhairin irin waɗannan ayyuka da amfaninsu lokacin buƙata. Fa hadhihi allati yanbaghi an yatanafasa biha almutanafisun, mala ya ce waɗannan ayyuka na ƙwarai su ne abin da ya kamata masu gasa su yi gasa a kansu, wa yastabiqu ilaiha al'amilun, masu aiki su yi tsere a kansu, wa yajiddu fi tahsiliha almujtahidun, masu ƙoƙari da himma su tashi su yi ƙoƙari da himma wajen su samarwa da kansu irin waɗannan ayyuka. Wa ta'ammal, mala ya ce ka lura, kaifa lamma daraba Allahu mathalan dunya wa halaha, yayin da Allah ya ba da misalin yadda duniya take da yadda halin duniya yake, wa mihlalaha, da yadda nan da nan kamar walƙiya za ta zo ta wuce. Zakara anna allazi fiha naw'ani, sai Allah ta'ala ya nuna maka cewa abin da yake cikin duniya abu kala biyu ne, min nau'un min zinatiha, akwai nau'in da yake kawa ne, ado ne na duniya, yutamatta'u bihi qalilan, za a dan ji daɗi kaɗi da shi kaɗan, saboda ko shekara mutum nawa yayi a duniya ko shekaru nawa yayi a duniya, to in aka kwatanta shi da rayuwa ta har abada, shekaru ne kaɗan. Saboda haka ɗan ƙyale-ƙyale ne da ainihin jin daɗin duniya kaɗan, thumma yazulu bila fa'idatin ta'udu li sahibihi, sannan ya zo ya wuce ba tare da wani amfanin da mai wannan jin daɗin zai samu ba. Bal rubbama lahiqathu madarratuhu, bal wataƙila ma ya cutu da wannan abin, wa huwa al-malu wal banun, shine dukiya da 'ya'ya. Wa nau'un, nau'i na biyu daga cikin abin da yake cikin duniya, yabqa wa yanfa'u sahibahu, shine yake wanzuwa ya amfanar da mai shi ala dawami har abada, wa hiya al-baqiyatu salihat, sune kyawawan ayyuka masu wanzuwa. Saboda haka Allah ta'ala ya gaya maka ga yadda duniya take, ya kuma baka abin da ya kamata ka sa hankalinka ka raja a kansa, shine ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce wa yawma nusayyirul jibal.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم يغادر منهم أحدا.
خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Sannan Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibal wa taral arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Kuma ranar da za mu tafiyar da duwar watsu, wa taral arda barizatan, kaga ƙasa ta fito fili, wa hasharnahum, kuma muka tattara su, falam nughadir minhum ahada, ba mu bar wani daga cikin su ba. Wa uridu ala rabbika saffa, kuma aka bijiro su sahu sahu ga Ubangijinka. Laqad ji'tumuna, a ce da su haƙiƙa kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Bal ba haka abin yake ba, za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, kun mariya cewa ba za mu sanya muku alkawarin, ba za mu cika alkawarin dawo da ku ba. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da halarto ma ɗan adam ranar da duk abin da ya tara na duniya da abin da yake ji a duniya da irin girma da ɗaukaka da yake da ita a duniya, wacce ya samu ba ta hanyar Allah ba, ba ta hanyar biyar Allah ba, da ainihin abin da ya tara na duniya wanda bai taimaka masa a wajen da'ar Allah ba, ranar da ba za su amfane shi ba, babu abin da zai amfane shi sai albaqiyatus salihat. Wace rana ce wannan? Ita ce wannan Ubangiji ta'ala yake gaya mana, yake ba mu wani ɓangare na hotonta. Ranar da za ta zo, wa yawma nusayyirul jibal, ranar da za mu tafiyar da duwar watsu. Allah ta'ala ya timbike duwar watsu waɗanda suka kafu a doron ƙasa, wanda tun lokacin da Allah ta'ala ya yi halittar duniya ya sanya duwatsu su zama rasiya, abin nan rawasi ne masu wato turaka ne waɗanda suka kama ƙasa, waɗanda suka shiga suka nutsu a cikin ƙasa suke riƙe ta. Wa alqaina fiha rawasiya an tamida bikum, ce mun jefa duwar watsu waɗanda suke kafaffu a cikin ƙasa don kada ta riƙa wato kaɗawa da ku, kada ta riƙa girgiji da ku. To waɗannan duwatsu waɗanda ɗan adam bai taɓa ganin sun tumɓuke daga wajensu ba, a wannan rana za mu tumɓuke su daga gurarensu, mu sa su su riƙa yawo a sararin samaniya. Domin duwar watsu lokacin da alkiyama za ta tashi, Ubangiji ta'ala zai sanya su a cikin matakai guda uku. Mataki na farko shine halatu tasyir, Ubangiji ya tafiyar da su, ma'ana ya tumɓuke su daga doron ƙasa, ya zamana an sake su cikin iska sararin samaniya suna yawo kamar yadda girgije yake yawo a sararin samaniya. Idan mai kallo ya ɗaga kai ya hango dutse a sararin samaniya, zai tsammani ma a tsaye yake, zai ɗauka a tsaye yake cak, saboda yadda ya yi sama ya tashi ya yi sama. In jirgi ya yi sama ya yi sama ya yi sama, yayin da ka ɗaga kai kana kallon zaga kama a tsaye yake guri guda, nan ku tafka gudu yake wanda ba ɗan kaɗan ba. To haka yayin da dutsen Ubangiji ta'ala ya tashe shi, ya wato tumɓuke shi daga doron ƙasa, aka sake shi ya shiga sama, ya yi sama, ka ɗaga kai sai ka ga kamar tsaye yake, baya motsi, baya tafiya ko ina. Gashi nan dutsen ne da jikinsa da komai, amma kuma kamar tsaye yake. Wataral jibal tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab. Allah ce sun'a Allah allazi atqana kulla shay innahu khabirun bima ta'malun. Allah ta'ala ce za ku ga duwar watsu, za ku zaci cewa jamida a tsaye suke, ba sa tafiya, ba sa motsi, wa hiya tamurru marra sahab, amma gudu suke a sararin samaniya kamar yadda girgije yake gudu. Allah ce suna Allah, wannan aiki ne na Allah, aikin Allah kenan, allazi atqana kulla shay'in, wanda yayi aiki ya kuma wato kyautata aikin dukkan wani abin da ya aikata. Innahu khabirun bima ta'malun, lalle shi bima taf'alun, lalle shi Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Shine abin da Allah ta'ala ya ce wasuyiratil jibalu fakanat saraba, aka tafiyar da dutse sai gashi a sama kamar kawalwalniya. Wannan yanayi na farko kenan. Yanayi na biyu shine lokacin da kuma Allah ta'ala zai kaddara waɗannan duwatsun bayan sun yawo a sararin samaniya kuma su faɗo ƙasa, su faɗo su zama tsiri kamar rairayi. Bayan sun faɗo su zama kamar rairayi, kasiban mahila, Kamar rairayi a doron ƙasa. Yawma tarjuful ard wal jibal wa kanat al jibalu kathiban mahila. Allah ta'ala ce ranar da ƙasa za ta girgiza, duwar watsu su girgiza, sannan su zama kathiban mahila, kamar tsirin rairayi wanda yake tare a guri guda ɗaya. Sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya niƙe su. Bayan Ubangiji ya dawo da su sararin ƙasa, sannan sai ya niƙe su, sai su riƙa kuma tashi, wato su riƙa ɗaiɗaikuwa kuma a sama, kamar kana ɗaiɗaita abin nan auduga, kamar ka ɗauki auduga ka riƙa cira ta kana sakinta, za ga tana tashi a sama kamar ƙura wacce take tashi. Haka Ubangiji ta'ala kuma zai mai da su. Da shine abin da Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. To haka Ubangiji ce zai nike duwar watsu, ya nike su lilis, saboda haka ya bar ƙasa ka ganta fili fital, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga tudu ko kwari a cikinta ba. Shine abin da Allah ta'ala yake faɗa a suratul waqi'a, wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Aka nike duwar watsu lilis tilis, fakanat haba'an, suka zamo ƙura munbatha wacce ake yada ta. Wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush. Shi Allah ce duwar watsu za su zamo kal'ihnil manfush, kamar diddigaggiyar auduga, kamar audugar da ta diddige, aka daddake ta, aka tattake ta, aka sake ta ta bi iska. To haka Allah ta'ala zai yi wa duwatsu a ranar gobe kiyama. Kaga alamar kenan duniyar an gama da ita kenan, babu dawowa. Duk wani abin da ka sani a ciki Ubangiji ta'ala ya kawar da shi. Watar al'arda bariza, a lokacin zaka ga ƙasa ta fito fili, ta zama fili fetal, shine fa yadharu qa'an safsafa da Allah ya faɗa. Saboda haka babu wani abu a kanta, abin da ka saba gani a kanta na duwar watsu, ka ɗaga kai ba za ka ga ko ɗaya ba, ba za ka ga gine-gine ba, ba za ka ga itatuwa ba, ba za ka ga wato abin nan ƙoramu ba, ba za ka ga wani kwazazzabo ba, ba za ka ga wani rafi ba, ba tudu ba kwari. Saboda haka ta fito fili, shi yasa babu kuma wanda zai ɓuya. Ba sai akwai gurin ɓoyewa ba, babu gurin ɓoyewa. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar, shikenan kowa zai fito. Dan haka la takhfa minhu ala Allah minkum khafiya. Saboda haka babu wani abin da zai ɓuya ga Allah. Allah ta'ala ce wa hasharnahum, lokacin muka tattaro su, za mu tattaro dukkan halittu gaba ɗaya, mu tattaro su zuwa tsayuwar hisabi gaba ga Allah ta'ala. Falam nughadir minhum ahada, babu wani da za mu bari, ba za mu bar ƙarami ba, ba za mu bar babba ba, ba za mu bar na farko ba, za mu bar na ƙarshe ba, ba za mu bar na tsakiya ba. Kowa da kowa Allah ta'ala zai tattaro shi. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Allah ce ka ce da mutanen farko da na ƙarshe duk gaba ɗaya Allah ta'ala zai tattara su zuwa ga miƙati yawmin ma'lum, lokacin wannan rana wacce take sananniya ce, ita ce ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ta'ala ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Lalle a cikin wannan akwai aya ga wanda yake jin tsoron azabar lahira. Wannan rana ce da za a tattara mutane, kuma rana ce da kowa da kowa sai ya halarce ta. Zalika yawmun mashhud, rana ce da kowa sai ya halarta, babu wanda zai ainihin ɓoye, babu gurin ɓoyen ma, ina zaka je ka ɓoye? Hatta dabbobi, hatta ƙwari, hatta tsuntsaye, duk wani halitta da ka sani Ubangiji ta'ala zai tattaro su, yana ƙarƙashin wahashar nahum falam nughadir minhum ahada. Allah ta'ala yana cewa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Allah ta'ala ya ce babu wata dabba da take tafiya a doron ƙasa ko wani tsuntsu da yake tashi yana filfilawa a cikin sararin samaniya da fuka-fukansa, illa umamun amsalukum, suma al'ummomi ne kamar ku, wasu su zo wasu su tafi, wasu su zo wasu su tafi, tun lokacin da Allah ya yi duniya haka suke har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai naɗa ƙasa. Ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abin da muka bari ba mu tantance bayaninsa a cikin lauhil mahfuz ba.
Sai Allah ya ce thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan zuwa ga ubangijinka ake tattaro su. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai tattaro dukkan wata halitta, babu wata wacce za a bari. Wa uridu ala rabbika saffa. To anan kuma Ubangiji ta'ala zai sa a bujuro su, a bujuro da su bisa ga ubangijinka saffan, wato a bujuro su gaban Ubangiji sahu sahu. Wato Ubangiji ta'ala zai bujuro da halittu bayan tashin su bisa ga Ubangiji masfufina, zai bujuro su ga kansa masfufina, sun yi sahu sahu. Wato zai yiwu ya kasance sahu guda ne, kamar yadda yake anan wa uridu ala rabbika saffan, ay saffan wahidan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ranar da Allah ta'ala, ranar da ruh mala'ika Jibrilu zai tsaya da shi da mala'iku su yi sahu, babu mai magana sai wanda Allah mai rahama ya bashi izini, shi ma in ya tashi faɗa dole ya faɗi daidai, babu canji, babu canza magana. Zai yiwu kuma su kasance sahu-sahu ne, kamar yadda Allah ta'ala ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, ya zamo sahu-sahu ne. Saboda haka kowa, kowaɗanne irin mutane za a haɗo su da ire-irensu, wato za a sa su sahu a cikin irin masu aikin ƙwarai waɗanda suka yi aiki na bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ba su kauce wa tafarkin annabi sallallahu alaihi wa sallama, a yi musu sahu. Wanda suke musulmi ne amma sun yi bida'a, a yi musu sahu, sahun yan bida'a kuma. Sannan waɗanda suke ga sunan cikin musulmi amma munafukai ne, sahun munafukai. Sannan kafirai zalla sahunsu, sannan irin su Fir'auna manya-manyan kafiran su ma sahunsu. A yi su sahu-sahu, kowa kowa da ɗan uwansa. Sannan sanya su a sahu-sahu ɗin, kowa ya duba ya ga irin sane zalla a gurin. Da malamai suka ci shine wa idan nufusu zuwijat, kowace rai aka haɗa ta da ‘'yar uwarta. To kaga kuma gashi an yi sahu da su, duk sanda aka yi sahu da abin nan, to babu wanda zai ɓoye kuma. Kamar idan ana bincikar wato sojoji ko wata abin nan ko runduna, to za a yi sahu sahu da su. Saboda haka ana bi kowa ana ganin sa, babu wanda zai ɓoye, babu inda za ka ɓoye. In aka ce an cakuɗu kamar haka, to wani sai ya shige rububi. Amma aka yi sahu, ana bi sahu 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 sahu, kowa za a gan shi, za a ga fuskarsa. Saboda haka akwai ban tsoro a ciki. To Ubangiji ta'ala yana nuna mana yadda za a bujuro da sahun waɗannan masu laifi. Saboda haka Ubangiji ta'ala a wannan lokacin a ce da su laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, gashi dai kun dawo mana kamar yadda muka yi ku a karan farko. Kun dawo da can a duniya ba kuna cewa babu alkiyama ba. An Allah ta'ala ce na kai ku duniya dan in jarraba ku, za ku ci jarraba ko ba za ku ci ba? Na aiko manzanni na kuka ce ƙarya suke yi, abinda duk suka gaya muku ce ƙarya ne, tatsuniya ne, ba gaskiya bane, babu ranar alkiyama. Wani ma daga cikin ku da rashin kunya ya ce man yuhyil izama wa hiya ramim, waye zai tada waɗannan kasusuwa da suka ritittike? Allah ya bashi ansa, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Kace wanda ya kage halittar kasusuwan da babu su, shi zai raya su kuma ya san komai, wa huwa bikulli khalqin alim. Wasu ma su ce wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum wa sayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra. Saboda haka wasu saboda rashin kunya ce waye zai iya dawo da mu bayan mun zama kasusuwa rididdigaggu ritittikakku, mun lalace, mun bi ƙasa, za a sake dawo da mu? To shine anan za su ga hujjar ƙarara, kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Kamar yadda muka fara halittar da farko, to haka za mu dawo da ita, alkawari ne da muka yi kuma lalle sai mun aikata. Ubangiji ta'ala shi yake bayyana ƙudurarsa da ikonsa, cewa shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal ardi wa huwa al-'azizul hakim. Ubangiji ta'ala shine yake kirkirar halitta, ya fara ta bayan babu ita, sannan ya sake dawo da ita. Wannan ma shine mafi sauƙi. Wa lahu al-mathalu al-a'la, Sifa wacce take mafi ɗaukaka ta tabbata ga Allah ta'ala a sammai ko a ƙasa. Wa huwa al-azizul Hakim, shine wanda yake gagara badau mai hikima. Haka Allah ta'ala zai tayar da su a riƙa gaya musu laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'al lakum maw'ida. Da can ma ƙaryatawa kuke, kuna cewa wannan alkawarin da ake gaya muku gashi ya ƙi zuwa. Fa'ati bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Gashi ya ƙi zuwa, to gashi yau mun zo muku da shi, abin da kuke ƙaryatawa yau kun gan shi a zahiri. Allah ka samu dace, Allah ka yi mana gamdakatar duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, na kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land,